A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Ina mana barka da sake kasancewa tare da ku, barka da wannan lokaci, barka kuma da ibada, da fatan Allah ya amsa mana ibadunmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya kuma yi mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyarmu da lahirarmu. Masha Allah, alhamdulillah. Wannan YouTube channel, kamar yadda muka saba bayani, wuri ne wanda yake gabatar da abubuwa muhimmai waɗanda suke da fa'ida sosai da tasiri ga rayuwar mutum. Ɗauka daga kan fannin magunguna na itatuwa, na ganyayyaki, na saiwoyika, na sassaƙe da kaucina da dai sauransu. Haka fannin ilimin falaki, wato ilimin tafiyar rana da wata, fannin da ya shafi astrology da astronomy, duka gaba ɗaya a wannan YouTube channel insha Allahu Rabbi zai riƙa gabatar muku da su. Hatta fannin ramli, ilimin ramli, da kuma fannin abin da ya shafi fassarar mafarki, duka za a samu a cikin wannan wuri, wato wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan fannin da ya shafi al'adar Bahaushe, ƙasar Hausa, da wasu tarihi na ƙasar Hausa, da dai wasu al'adu da wasu hikima da azanci da suke cikin harshen Hausa, duka insha Allahu Rabbi za mu riƙa kawowa daban-daban da abubuwa haka waɗanda dai za su ƙarar da al'umma, tun daga kan fa'idoji zuwa kan ilmummuka daban-daban. Da haka muke ƙara godiya da jinjina da yabawa ga ɗimbin al'umman da suke bibiye da mu kuma suke ainihin nuna mana suna jin daɗi da irin abubuwan da ake taimaka musu da shi, musamman waɗanda suke yin ainihin subscribing. Muna godiya sosai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da kuma masu yin ainihin comment, da masu yin liking, da masu yin sharing ma gabaki ɗaya, duka muna godiya sosai. Kuma ga duk wanda yake son ya riƙa samun ainihin karatuttuka, ta yadda duk sanda muka saki wani karatu ko muka saki wani laƙani mai matuƙar muhimmanci mai girman gaske, za a sanar da kai ko a sanar da ke. To ai ƙoƙari sai a danna subscribing, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wani karatu mai matuƙar amfani mai tasiri, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan kuma a lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, a Telegram dai akwai wato channel ne na Gwani Mai Isi, a taskar Gwani Mai Ismi ba. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da kuma ainihin Telegram gabaki ɗaya. To alhamdulillah, a yau za mu yi magana ne, ko in ce za mu yi bayanin wata fa'ida, ko in ce wasu fa'idoji da suke da alaƙa da wata sura mai girman gaske kuma mai ƙarfin gaske, wacce sura ce da izinin Allah, idan dai har aka yi roƙi Allah akan wasu al'amura da suka shafi jalabi, ma'ana janyo alkhairi da buɗe harkan kasuwanci da ci gaba a rayuwa, to ana samun nasara da dacewa. Domin da al'umma da daman gaske sun gwada ainihin sirrin kuma sun tabbatar mana da alhamdulillah, sun sami nasara game da ita wannan aiki na wannan sura. Kuma wannan sura ita ce Suratul Juma'ati. Suratul Juma'ati ita ce sura da za mu yi bayani akan ta na wasu fa'idoji, wato yusabbihu lillahi kenan ba, ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddus al azizul hakim. Insha Allah rabbi, wannan sura ta Suratul Juma'a, sura ce kamar yadda muka ce mai girman gaske, wato sura ce a cikin jerin surori da suke cikin Alƙur'ani. Ita ce sura ta 62. Ita ce sura ta 62 tun daga Suratul Fatiha, Suratul Baqara, har dai kan zuwa Suratul Juma'a, ita ce sura ta 62. Sannan tana da ayoyi 11.
Tana da ayoyi 11. Suratul Juma'ati madaniyatun wa haya ihde ashara aya. Sura ce wacce take da ayoyi 11 kuma wacce aka saukar da ita a Madina. Sannan kuma ita suratul Juma'ati tana da kalmomi guda 175. Tana da kalmomi guda 175. Sannan tana da harufa. Harufan da ke cikinta harafi ne guda 755. Harufan da ke cikin suratul Juma'ati harufanta guda 700 ne da 55. Sannan idan aka buge surar gabaki ɗaya aka tara adadinta, ma'ana aka narke ta alƙalma na hisabi, in aka buge surar gabaki ɗaya tana ɗaukar adadi 59,600 da ƙwaya shida. Idan aka na surar a alƙalma na hisabi aka tara adadin gaba ɗaya tana ɗaukar adadi 59,600 da ƙwaya shida. Insha Allahu Rabbi, wannan shine adadin da ita suratul Juma'ati take ɗauka. To alhamdulillah, wasu fa'idoji daga ciki musamman na jalabi, janyo alkhairi da buɗi da samun ciniki a harkar kasuwanci da jama'a da ɗaukaka ga baki ɗaya da farin jini na jama'a, za mu yi bayanin wasu fa'idoji daga ciki. Da farko ana rubuta suratul Juma'a ƙafa 14, sai a wanke a sa zuma farar saƙa, sai a sha. Bayan sallar asubahi ake sha ranar Juma'a. Bayan an sha sai a karanta suratul Juma'a ƙafa 114, ƙafa 114, adadin sunan Allah Jami'u. Idan aka tara sunan Allah Jami'u to zai baka 114. Bayan an sha ainihin rubutun da aka rubuta ta ƙafa 14, kuma 14 adadin sunan Allah Wahabu kenan. Idan ka tara sunan Allah Wahabu, ka narke adadin gaba ɗaya zai baka 14. To sannan kuma bayan an sha wannan rubutu wanda aka sa zuma a ciki farar saƙa, kuma bayan sallar Juma'a, ma'ana bayan sallar asubahi ake sha ranar Juma'a bayan sallar asubahi. Wayewar garin ranar Juma'a kenan bayan sallar asubahi ake shan rubutun. To bayan an sha sai a ainihin karanta ta ƙafa 114 adadin Jami'u. A ranar Juma'ar ake yin karatun. Kafin liman ya hau kan mumbari ake so a ainihin tabbatar da an kammala ainihin karanta ta 114, wato kafin liman ya fara huɗuba kenan ba. To bayan an sako kuma daga ainihin masallaci, masallacin Juma'a, sai a yi sadaka. Ma'ana duk abin da Allah ya hore maka, za ka iya siya, ko nono ne, ko abinci ne, ko waina ce, ko ƙuli ne, duk dai abin da Allah ya hore sai a ainihin ba almajirai sadaka ko a ba almajiri sadaka. To insha Allahu Rabbi, in dai fannin abin da ya shafi jama'a ne da kasuwa, musamman ga masu sana'a ko aiki da ci gaba da ɗaukaka da farin jini, to in Allah ya sa da in aka yi wannan aikin, musamman a yi aikin nan tsawon Juma'a 3, to za a ga abin mamaki, abin al'ajabi da izinin Allah wurin samun jama'a da ɗaukaka da farin jini da kuma alkhairi daban-daban. Sannan kuma har ila yau ita dai wannan sura ta wato Juma'a, akwai aya wacce take cewa, kusan ita ce aya ma ta ƙarshe. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman qul ma indallahi khairun minal lahwi wa minat tijarati wallahu khairur raziqin. Wannan ayar aya ce wacce ake yin ta ta fannin abin da ya shafi jalabi mai ƙarfin gaske gurin janyo ainihin mutane wajen samun alkhairi, ma'ana samun kasuwa da buɗewar harkoki da nasarori da ake samu a wajen sana'a ko wajen kasuwanci. Ana rubuta ita wannan ayar ƙafa 313, adadin mursali ne kenan, adadin mursalai ba, adadin jeshu kuma ƙafa 313 ake rubuta ta, sai a wanke, sai a sami farar biyar rana Da farin gamo, da farin goro, da farin tsaf, da farar shinkafa irin wacce ake yin tuwo da ita, ma'ana farar shinkafa. Sai a dake su gabaki ɗaya, a haɗa su duka a dake, sai a sa a cikin, amma da ruwa ɗan kaɗan ake wankewa. In aka wanke da ruwa ɗan kaɗan, to rubutun bayan an sa mahaɗan gabaki ɗaya a ciki, a cikin ainihin rubutun, sai a samo nono mai kyau, nono mai kyau mara haɗi, sai a zuba, sai a ainihin sha. Amma ana sha ne ranar Juma'a. Bayan an sha ana karanta ayar. Ma'ana bayan an yi waɗannan rubutun 313 na wa iza ra'aw tijaratan law lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman qul ma indallahi khairun minallahi wa minat tijarati wallahu khairur raziqin. Bayan an yi rubutun ta kafa 313, to sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan. Bayan an wanke da ruwa ɗan kaɗan, bayan an daka waɗannan makaɗan sun daku sosai, sai a ainihin tankaɗe. To ainihin shi garin za a zuba a cikin nono, sannan shi ma wannan rubutun za a zuba shi a cikin nono, sai a ainihin sha. To bayan an sha sai a karanta, kuma ranar Juma'a ake so a sha. Kuma ranar Juma'ar ma in so samu ne, ko dai kafin sallar Juma'a ko kuma bayan sallar Juma'a, duk wanda aka yi yayi. Shi ne ake da buƙata. Amma dai in so samu daga 12 na rana zuwa ƙarfe 1, misali ga waɗanda suke sallah kamar wuraren ƙarfe 1 kenan da sauransu, to kafin ƙarfe 1 za a iya amfani. In kuma waɗanda suke sallah kamar ƙarfe 2 ne, to daga ainihin ƙarfe 1 kafin 2 ake so a yi amfani da shi. In ba a samu dama ba, to bayan an sauko sallah ɗin ana iya yin amfani da shi. In masu sallah ne ƙarfe 2, to bayan daga wuraren 2:30 haka zuwa 3 duk za a iya amfani da shi. To bayan an sha shi ne sai a karanta ita wannan ayar ƙafa 1111 har kwana 7. Haka ake aikin, ƙafa 1111 har kwana 7. Ana yi ne musamman don neman jama'a da arziki wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman wajen sana'a ko aiki. To in Allah ya so ya yarda, za a ga buɗi da alkhairi da nasara da jama'a ta ko'ina. Wannan sirri sirri ne mujarrabin gaske, in dai wurin samun jama'a ne da alkhairi da nasara. Sannan har ila yau, ita suratul Juma'ati sura ce wacce muka yi bayani a baya, muka ce tana da ayoyi 11. Tana da ayoyi 11. To ayoyi 11 ɗin nan ana karanta suratul Yasin. Idan aka karanta Yasin, idan aka zo Mubin na farko, ana yin aikin ne ranar Lahadi ake farawa. To sai a tsaya, sai a karanta suratul Juma'ati a ƙafa 11. Sannan bayan an karanta suratul Juma'ati ƙafa 11, sai a karanta Fatiha ƙafa 11. Sai a roƙi Allah, ai addu'a, a faɗa ma Allah buƙata, musamman jalabi na alkhairi na wasu abubuwa da ake nema. Gobe Litinin sai a ɗauko daga Yasin a zo Mubin na biyu, sai a karanta suratul Juma'a ƙafa 11, sannan a karanta Fatiha ƙafa 11. To haka dai ake aikin har zuwa kwana 7. Aikin ana iya fara shi ran Lahadi kamar yadda na faɗi, kuma ana fara shi ranar Juma'a. Ranaku biyu nan duka duk wanda aka ɗauka yayi, ko a fara shi ranar Lahadi ko a fara shi ranar Juma'a. Idan an fara shi ranar Lahadi, to za a gama aikin ne ranar Asabar. In kuma ranar Juma'a aka fara shi, to za a gama aikin ne ranar Alhamis. Wannan shi ma jalabi ne mai girman gaske, kuma jalabi ne mai ƙarfin gaske. Sannan har ila yau, a ita dai suratul Juma'a ɗin, akan karanta ta ƙafa 11. Idan aka karanta ta ƙafa 11, amma shi aikin ranar Juma'a ake fara yin shi, amma da daddare. Ma'ana ranar Juma'a da daddare ake fara aikin. Sannan sunayen Allah da suke tasarifi ko suke da wakiltar Ranar Juma'a, kamar yadda muna da addarari, ma'ana kaukabai, planet, duniyoyi guda bakwai waɗanda kowace duniya akwai rana da take bantu da ita. Sannan kuma akwai asma'illahi, sunayen Allah, waɗanda kowace rana akwai sunayen Allah da suke tasarrifi a wannan ranan. Sannan akwai arwah, ma'ana ruhanai, waɗanda kowace rana akwai arwahun da suke tasarrifi a wannan ranar. Sannan akwai jinnu, waɗanda su ma kowace rana akwai ranar da suke tasarrifi da sauransu haka akai. To ita suratul Juma'a daga cikin asma'illahil husna, ma'ana sunayen Allah waɗanda suke tasarrifi a ranar Juma'a, akwai Alimu, akwai Hakimu. Akwai sunan Allah Al'alimu, Al-Hakimu. To idan kuma ka tara sunan Allah Al'alimu, ma'ana Alimu, zai baka 150 ne. Hakimu kuma zai baka 78 adadin su in ka narke su. To idan ka haɗa 150 plus, ma'ana aka tara da 78, shine zai baka 228. 228, wannan adadin muna kiran shi da hakaru. Wannan adadin ana karatu na fannin abin da ya shafi tafiyar rana, ma'ana yanayin fasalai guda huɗu da muke da su, bazara, da kuma yanayin damina, yanayin kaka, sai kuma yanayin sanyi. To wannan shi fasali na hakaru shine fasalin da ake amfani da shi ta fannin abin da ya shafi kaka, ma'ana bayan damina ta wuce. To wani karatu ne mai zaman kanshi wanda za mu zo gaba in Allah ya so da. Amma dai adadin da in ka tara Alimu da Hakimu zai baka 228, su ne adadin sunan Allah da suka ɗauka. Sannan in ka duba a cikin suratul Baladi, aya ta 10, wa hadainahu najdain, in aka tara adadin wannan ayar gabaki ɗaya zai baka adadi 228. Wannan ayar tana ɗaukar adadi 228 daidai da adadin da Alimu da Hakimu suke ɗauka. To idan ka buga 228 sau 11, adadin yawan ayoyin suratul Juma'a, zai baka adadi ne 2,500 da ƙwaya takwas. 2,500 da ƙwaya takwas. To shi yadda ake wannan jalabin, ranar Juma'a da daddare kafin mutum ya kwanta bacci, ma'ana bayan sallar isha'i kenan, kafin mutum da ya kwanta bacci, bayan ya yi alwala, ya nafila, ya sallah raka'a biyu, Fatiha da alam nashraha, Fatiha da izaja, ya sallami, ya istighfari, ya yi salatin Annabi, ya yi la ilaha illallahu, to sai ya kama karatun suratul Juma'a, sai ka yi kafa 11. Idan ka yi kafa 11, amma yadda ake aikin, duk kafa ɗaya za ka karanta ya Alimu ya Hakimu, ya Alimu ya Hakimu, ya Alimu ya Hakimu, ya Alimu ya Hakimu, sai ka yi 228. Duk kafa ɗaya in ka karanta suratul Juma'a sai ka yi ya Alimu ya Hakimu kafa 228. Haka ake aikin. Lokacin da ka haɗa adadin kafa 11 zai baka ka sami wato ya Alimu ya Hakimu ka karanta su sau 2,500 da ƙwaya takwas, ma'ana 228 sau 11 kenan. To wannan shi ma sirri ne na farin jini, na jalabi da alkhairi da nasara. Amma ana so ana yin aikin ana sadaka da farar dawa da shinkafa, sannan da fararen goro. In Allah ya hore ana ma iya yin yanka, ma'ana a yi hadiya da naman a ba da sadaka. Insha Allahu rabbi, waɗannan ayyuka duka ayyuka ne mujarrabai masu ƙarfin gaske, waɗanda kuma duka an jarraba su an samu natija, an samu biyan buƙata. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairin su. Zamu dakata a nan. A gaba insha Allahu rabbi za mu ci gaba da wasu bayanai game da wasu fa'idoji na suratul Juma'a, don ba iyakarsu kenan ba, suna da yawa. Insha Allahu rabbi za mu yi bayani haka, za mu ɗora a gaba. Da wannan muke ƙara godiya sosai, kamar yadda na ce, ga masu son duk sadda aka saki wani sirri ko aka turo da wani laƙani a sanar da su domin su samu damar saurara ko wani karatu mai matuƙar muhimmanci, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri a sanar da kai, ko muka saki wani karatu mai muhimmanci a sanar da kai ta hanyar danna subscribing da ƙararrawar sanarwa. Sannan lambar mu da muka ce ta shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.